Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka kare mu daga sharrin shaiɗan, hasada, ƙyashi, rowa, gilli, ya Allah ka kare mu. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, a jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, ina tafa da boys ina mai taken matakala, tsani. Matakala aka ce kuma mene tsani, to zai kasance maka tsanin arziki. Ina roƙon Allah ta'ala ya ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Wato na samu kiraye-kirayen waya akan tambayoyi da ake yi na Pi domain, wanda na ce ma mutane insha Allahu zan yi bayani a kai, kuma in Allah ya yarda zan yi bayanin a kai. Pi domain, mutane sun ɗiba bayanai da yawa akan domain na Pi. Menene ya zo ya yi? Me yasa mutane suka ji Dr. Nicholas Kokkalis ya yi bayani a kansa? Sannan ya aka ya fito yanzu? Abu na farko inda za mu ɗan fara komawa mu fara fahimtar Pi domain ba wani abu ba ne illa sai mu ɗan koma web 2. A web 2 akwai domain name da ake creating a site na internet. To kuma ga web 3 da za a shiga, shi kuma za a mishi creating ne? Ka ce eh. To wannan web 2 ɗin shi kuma ya na web 2 yake a matsayinka na ɗalibin ilimi, shi za ka fara bincike. Sannan in aka yi wannan Pi domain ɗin, menene yake affiliating da shi da muhimmancinsa, shi za ka fara tunani in ka koma web 2, to za ka zai fi maka sauƙin fahimta in ka zo kuma cikin web 3. Ga bayanin a taƙaice. Web 2, lokacin da mutum zai yi domain na web 2, yana ɗaukan .com ne. Dot mene? .com. Yana ɗaukan .org ko wasu kaga sun sa .ng ma, haka ne? Wasu kuma a URL ɗin yana ɗaukan HTTPS, sai a sa maka slash sai dot ko sai ka rubuta site ɗin na web 2 kenan. To amma me ya faru? In ka je ka siya wannan shashin, maybe in yi affiliating ka bar shi zuwa wani lokaci, wasu suna so su ɗora network ɗinsu akan sunar da ka ƙirƙira, sai su nemi ka ba su wannan gefen haya, saboda bayan da za su yi ya riga ya yi ramin da sunan da abin da suke so ya yi, ko kuma su ce ka siyar musu. Kamfanoni za su zo su nemi lokacin da abin ya zama karɓuwa, ya karɓu a duniya, to za su nemi cewa bari su shigo tafiyar nan tunda already mutane sun hau kan intanet ɗin. To da yawan mutane sun samu kuɗi. Ɗaya daga cikin kuɗin da aka fi samu mafi tsoka shine wanda ya rijistan domain ɗin shi da voice.com. Shine a 2019 aka siyar da shi dala miliyan 30. One of the expensive domain ɗin da aka taɓa siya. To sai gashi kuma akwai sauran da suka biyo dala miliyan 3, dala miliyan 10, dala 500,000, dala 600,000, dala 700,000. Top 10 ɗinsu dai abinda first one ɗin shine wanda aka siye shi dala miliyan 30, shine voice.com. To kuma me .com ne a web 2. To tunda za a shiga web 3, sai fa ya kasance matakala na arziki. Shi yasa nema voice ɗin mai taken matakala ko matattakala shine tsani. Dukkanin wani wanda yake so ya tafi cikin web 3 zai kasance Pi shine tsanin tafiyarsa. Ya domain ɗin yake na Pi Network? Yanzu inda za ka ga ka je ka rubuta Amazon ko ka ce www.amazon.com, to yanzu sai dai ka rubuta amazon.pi domain, amazon.google, haka ne? Amazon, sorry, google.com, sai yanzu ka rubuta google.pi, web 3 kenan. In ka rubuta tesla.com a web 2, a web 3 zai kasance maka tesla.pi. In ka zo ka rubuta misali, sai ka ce za ka yi bayani akan www.piproarewa.com, sai yanzu sai ka rubuta piproarewa.pi. www.jakarsharhi.com, yanzu sai dai ka rubuta jakarsharhi.pi. Domain ɗinsu kenan na me? Na web3. To kai ya za ka rubuta naka a domain ɗin?
Zai kasance dukkan wani kamfani, affiliated company da ya kasance technology ne wanda zai tafi duniyar Web3, wanda zai ratsa ta quantum computing technology, dole Pi ne zai zama mishi wannan matakalan. Shine na ce matakalan arziki. To ku kuma da kuka tsaya kuke ake yin rijistan shi da Pi guda 10, me ake alkinta maka? Na farko sai aka fitar da wani strategical movement a jikin Pi. Pi dai yana exchange. To ya za a yi drawing ɗin attention ɗin Pi ɗin, a zuƙe shi daga exchange ɗin ta yadda za su cimma buƙatunsu na maganar dukkan wani coin da yake da community, su suke deciding value ɗin shi under project ɗin da ya affiliating da ecosystem babba. To duk wani kamfani da zai zo cikin wancan ecosystem ɗin da zai running under Pi, to zai kasance .pi ne. To yanzu sai aka ce za a samu kamfanoni da za su shigo cikin Pi. Sai Allah ya taimake ka, sai ka je sai ka rubuta misali, sai ka ce ko irin ka ce golden, ka gane, ko gold.pi a rijistan domain ɗinka misali, sai ka bar shi. Sai kamfanin gold suka zo, sai suke nema misali su yi amfani da wannan sunar, sai suka ga already ya riga ya rijista. To kuma bayan da za su canza sunan, to za su neme ka a matsayinka na wanda ka riga ka siya wannan domain ɗin, sai su ce to ka ba su hayan shafinka, ko kuma a'a ka siyar musu. Sai su siya da Pi mai tsada a wajenka. In Pi 10 kasa, za su iya cewa za su iya baka Pi 300, 3,000, 5,000. A lokacin maybe Pi ya yi darajar da kai ka samu kuɗi fiye da tunaninka. Ka ji target ɗin mene dot pi ɗin da aka fito da shi na matakala zuwa cikin ina Web3. To me kake expecting duka zai faru? Duk wani abu da kake searching na dot com ko kuma HTTPS, in ka je kan HTTPS, abinda kawai kake da buƙata slash guda biyu ko sai dot ko. To na HTTPS ɗin kawai abinda za ka zo ka sa a Web3 na Pi, za ka sa ne pi slash dot, sai ka rubuta site ɗin. Me haka yake nuna maka? Ana building ecosystem ɗin da za a haɗiye dukkanin wani abu da za a mu'amalance shi na kuɗi da Pi. Shine ya zama mene? Matakala, tsani na arziki. Misali yanzu sai ka zo sai ka rubuta sidra.com, ba haka muke rubuta ba? To yanzu sai ka je sai ka space ɗin ka sa sidra.pi. Ka gane abin? So kai ne za ka tsaya ka kalli kamfanin da ya rhyming da kamfanonin duniya misali. Ko da creative ne, kar ma kai amfani da wani kamfani. Za a iya zuwa a creative ɗin da ka yi a samu kamfanin da under your creativeness ɗin suna so su siya wannan site ɗin ko su karɓi haya. Kuma baka yi affiliate da wani saboda me? Ka zama creative. Ka gane? Ka zama mene? Creative. Yanzu Zahid, sai ka je sai ka rubuta zahid.pi, sai ka rubuta afra.pi. Ka gane? Sai ka je sai ka rubuta cipher africipher.pi na akawal. You understand? So haka abin yake tafiya daki idaki. Wannan gefen na domain ɗin kenan. Ina fata mutane sun fahimci abin da aka zo a yi. Shi .pi ɗin matakala ne na Web3 under quantum computing technology da ake shiga. So Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Magana na biyu, sai magana akan passphrase confirmation. Passphrase confirmation ba scam ba ne, mutane su sani ba scam ba ne. Amma a cikin voice ina mai gyara ba barna ba, na nunar ma da mutane cewa duk da haka sai kun sa idonku da hankalinku da nazarinku da dogon tunaninku da fahimtarku, saboda inda aka samu wannan Pi sun fito, sannan scammers suna nan, su kuma suna ƙirƙirar ta ina za su ɓullo. Amma wannan da kake gani ba scam ba ne. Pi ne suke so su cece ka misali, saboda matsaltsalun sace-sace da ake yi. Ko ka je ka sa passphrase ɗin, wani ya je maka confirming kuma su tura mai can, kai ya barka da babaro dan app ɗin. To sai suke so su samu wannan sahihancin. In kana tunanin akwai compromise a wallet ɗinka, ka canza. In kana tunanin wani ya gani, ka canza. Saboda ka san dalili, yanzu ba ana iya ce maka ka je ka aje a Gmail passphrase ɗinka ka cire harafi biyu ba, ka ce min eh. To an samu waɗanda suke iya dawo da harafi biyun ma. Ka tsira baka tsira ba. Menene rufin asirinka? Ka rubuta shi a takarda, very safe place. Ka tabbatar da genuinity na rubutun haka yake. Ka gwada ya hau, ka ƙara gwadawa ya hau. Sai ka rubuta shi guri uku uku ka aje. Wannan shawarwarin an daɗe mentors masu albarka suna ta ba mutane su yi shawara a kai, kuma haka za a samu mafita. So muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka mana. Sannan waɗanda Suka ga an janye Pi ɗinsu ya koma transferable. To yanzu har da unverified ɗinsu, in Allah ya taimake su ba su da hayaniyan referral da yawa sosai. To za ka samu an ma ɗauko unverified ɗin an haɗa shi da transferable. Akwai yiwuwan cewa ma next migration za a tura ma mutane Pi ɗinsu duka. Bayan da Allah baya yi, kuma bayan da ba za mu iya gani ba. Amma yanzu duk abin da za a faɗa maka, illa ka ga abin da ka gani, akwai abin da baka gani ba kuma gobe za ka gani. Shine tafiyan nan. So da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Abubuwa suna faruwa a gefen ƙasar Hausa. Ni bana magana gaskiya. Allah ya fi annabi sani, saboda kowa yana ƙoƙarin ya isar ma da mutanen shi saƙon abin da za su fahimta ne. Duk wanda ka gani a space ɗin nan, al'umma da soyayyansu ne ya kawo shi. Kuma ba ma fata wani abu wanda ba zai sa ma mutane farin ciki ba ya riske su. Kullum muna neman ya za a yi mutanenmu su samu ɓullewa a rayuwa. Kullum tunaninmu kenan. Amma duk wanda ya san taken voice ɗin da nake shekaru, ba wani abu wanda nake isar ma da mutane saƙo illa su guji sharrin Yahudu. Ni kullum ina nunar maka da Yahudu da Nasara. Wallahi har mutane a ƙasar waje wasu na kira na suna ce min dan Allah in ɗan rage ambatan sunansu saboda ba su da mutunci. Wasu a Najeriya suna sanar da ni haka saboda ƙinsu da nake yi. Amma ya za ka ƙi su? Sai ka gaya ma mutane ga sanansu Ankara za su zo gare ka. Sai ka gaya ma mutane sun ƙirƙiro maka da abubuwan da za su ci, da za su addabe ka da shi, su cire maka addininka. Ni na yi magana akan Sky Girls, Agiles, NGOs, duk abin da suke gindayawa ba don komai ba saboda sun raba ka da Allah. Hatta kuɗin da ake kashewa sai da na yi magana nake ce ma mutane sun sako Yahudanci a ciki, kuma har gobe baka isa ka raba wannan kuɗin da Yahudanci ba har na Najeriya ma. Kuma bayan da za ka yi haka za ka ƙyale su, saboda ɓaɓatu ko ƙiyayyarsu ba zai haifar maka da komai ba, sai dai ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka saboda faɗawa komarsu. Waɗanda ba su da ido akan wannan tafiyar, muka nunar musu da cewa ku zo bayan da za a yi a bi su ta gefen mene, ta gefen kuɗi. Amma ku tabbatar da cewa ba za ka taɓa iya yaƙan maƙiyinka ba in ba ka da makami irin nashi. Na fito na faɗa ma mutane da ya kasance Iran ba ta da makami ko ta yi ilimi irin na Yahudawan, ba za ta iya kare kanta ba har ta kare wasu ƙasashen addini. To amma da Allah ya ba su ilimin, suka zama fa su za ka ga profeso ya bar Iran ya tafi wata ƙasa, ya je ƙasan a matsayin shi na ɗan ƙwadago titin jirgi, saboda ya samu wani ilimin da zai zo ya taimaki ƙasar shi. Yau ga inda Iran Allah ya kai ta, in ka sa ta hawaye sai ta sa ka kuka shaɓe-shaɓe, in ka tsokale mata ido zunguran hancinka take yi kai hawaye. Duk saboda me? Saboda ta mallaki wannan makamin da waɗancan Yahudu da Nasaran suke da shi. So in ya kasance kuma bata mallaka ba fa, wallahi da sun shafa tarihinta. To ni da kai ba mu da abin da za mu iya yi. Sun kunno wannan abin a duniya, sai nake ce maka in kana so ka yaƙi maƙiyinka to ya san kana da irin makamin shi. Tamkar ɓarawon da ya zo da bindiga ne sai ya ji taka AK-47, dole ya ɗau kwaba. To in ya kasance waɗannan kuɗin ko da suke ƙirƙira ko bayan sun ƙirƙira, baka isa ka hana su su ƙirƙira ba, da kai babu kai za su ƙirƙira, za su ci gaba. To me ya kamata ka yi? Sai ka shiga kai ma don ka tallafa ma addininka. Allah shi yake kare addinin musulunci ba mu ba fa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, daga lokacin da Yahudawa suka addabi addinin musulunci, da suna samun nasara da ba a kawo yanzu ba. Amma ka bi tarihin addinin musulunci ka gani, kullun ƙara musulunta ake yi. Me suka iya yi ma addinin? Ba su iya yi mishi komai ba. Kuma duk abin da za su shirya wallahi Allah maganin su ne. Mu mun yarda da haka ne, mun yarda da haka. Kuma duk musulmi ya san haka. Duk cikin abin da za ka sani a cikin Yahudawa, sai da suka shigo wasu littattafai na addinin musulunci suka yi yawo yanda suke so. Tarihi ne kawai bamu da shi. Yau in ka kalli cewa muna kallon mu ce abubuwan da yake gudana a duniya da shi za a dinga yanke hukunci. Duk wanda ka ga ya tsaya akan turbar rayuwa yana kare interest ɗin shi ne. Duk ƙasar da ka ganta a duniya yanzu take faɗa tana ƙirƙiran wani abu, interest ɗin ƙasar ta take karewa da ahalin mutanen ƙasar ta. Ba wata wacce take kare interest ɗin wata ƙasa. Babu. Yanzu sidira ake yi ko.
A voice ina mai taken hakin sama, na ce Ubangiji Ta'ala ya ce ci Larabawa suka ankara suka fitar da mene, suka fitar da blockchain ɗinsu. Na ce mu Afirka ina namu? Da ni da kai da ke da ita duka 'yan siɗi ne. Kai ne kake mining ɗin Sidra faucet. A faucet ɗin Sidra da za ka yi claiming validating guda 10 ne. Me yasa suke baka guda biyu? Ya ba za su saka maka duka ba? Me yasa? Saboda ya kasance abin yana hannunsu, interest ne, suna da target da manufa. Me yasa suka kira shi da stable coin? Suna da target da manufa. Mafi yawancin waɗanda suke musu engineering akan tafiyan Sidran, ka je ka duba za ka ga akwai Yahudawa da Nasara a ciki. Saboda su suke da ilimi, ya za ka yi da su? Pi Network ɗin da ake kallo yanzu an gan shi a cikin Sidra. Haka kazalika ga kuma Sidra a cikin ina Pi Network. Ka je ka kalli integrating ɗin da Kusashi ya yi. Saboda su sun kalle shi a matsayin kuɗi ne, mu ne muke kallon shi a matsayin wata fuska daban. Ba ruwan kuɗi da kai, mai ka aikata da kuɗin shine. Yau in an baka dalar America, ba ruwan wai dalar America. Allah da dalar da ka samu, me ka aikata da dalar America, me kai da shi, shine kawai. In Saudiya ko Iran ko Qatar ko ka sun baka kuɗi, ka je ka gina hotels, ka je su Obalende, ka yi aikin fashenka, ba ruwan Allah daga ƙasar musulunci kuɗin ya zo. Ubanka za ka ci akan abin da ka aikata, ba ruwan Allah. In Isra'ila da America da Ingila da nan suka baka kuɗi, ka zo ka gina gidan marayu, ka gina makarantu, ka taimaki bayan Allah, kai kaza, kai gina masallatai, Allah zai kalli me ka aikata da kuɗin ya ji kanka. So kuɗi does not define wai ƙasar shine zai kasance tsaftatacce, kai mai kai da kuɗin shine ka'idar duniya kawai. Kuma duka waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniya muna kallo, muna da tarihi daidai gwargwado, mun bi abin. Wasu abubuwan kana kawai kau da kai ne, kar ka yi wani magana a kai. Duk inda ka ɗauka waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniya, interest yake ɗora su. Saudiya abin da ta ware ta kai ta investing a America 600 billion ta je ta investing a America. Amma mu da muke yankin arewacin Najeriya da Boko Haram da kidnapping yake damun mu da rashin tsaro da talauci, shin ta taɓa kawo mana wani gudunmuwa na surplus a kai? Ba mu muke da yawa a gefen nan ba? Ba musulman suke da yawa a gefen Najeriya ba? Ƙarshe just of recent bayan ta tura wajen 600 billion ta yi investing a America, dabino ta aiko maka da shi a Najeriya, tirelolin dabino ta turo maka da shi. Yanzu Sudan ba ƙasar musulmai ba ne, ba yaƙi ake yi ba, yara suna zama refugees, kilomita ne tsakanin su nawa ne da Saudiya? Wane gudunmuwa kaga sun yi? Qatar wane gudunmuwa ta je ta kai musu? Dubai wane gudunmuwa ta je ta musu? Waye an bar su su yi su rayu da kansu. Ga Libya, Gaddafi musulmi ne, abin da yake aikatawa a Libya, ka gaya min wani African country da suke aikata wannan abu. Ƙarshe da su aka haɗa baki aka kashe shi. Da su waye? Musulman ne. So interest ne kawai. Kawai ka seseta tsakaninka da Allah mahalicci, ka san Annabi Muhammadu farin sani, ka bi shi, wallahi ka rabauta kawai. Amma in ka tsaya kana tunanin cewa kai dole sai ka ga baƙin wani, to kai baƙi ne wuluk, baƙi ne wuluk. Duk abin da ake tsarawa a duniya ana tsara shi ne akan tafiya na tsarin ilimi, kuma baka isa ka canza wannan roadmap ɗin na tsarin ilimi ba. Ba yanda za a yi. Ni ba zan canza ba, kai ba za ka canza ba. Ba mu muka ƙirƙiri abin nan ba, iyakacin mu ido. Yau in suka ce ba za su yi da mu ba, bayan da za mu yi haka, za mu ci gaba da shan baƙar wuya a Najeriya. Sannan gwamnatocin ƙasar Najeriya ba su ba mu mafita ba, balle har mu yi tunanin muna iya yin wani abu. Duk waɗannan kwasa-kwasan da ake na Telegram da suke ba da kuɗin nan, ka gaya min na wani ƙasan addinin musulunci da ya dinga ba yara kuɗi. Wasu ka biya kuɗin makaranta, wasu ka biya kuɗin haya, wasu ka sai gida ma, wasu kuma me suka sai abinci ma suka yi sadaka. Allah ya kalli me suka yi da abin ne, ba daga inda kuɗin ke zo ba, saboda ba caca suka yi ba. Kuma ko aiki ka shekara 6 kana yi, ai ya kamata a 'yanta ka mana, ka samu kuɗi akan aikin. Ka shekara 3 misali kana yi, kana ka samu kuɗi. Duk abin da aka shimfiɗa ƙarshe da aka zo ana ta maganganu akan Sidra kaza kaza kaza. Ƙarshe da na tashi ma shimfiɗo ma mutane ne na ce kamanni ne. Yanzu akwai abin da ba kamannin ba ne a tsakanin Sidra da Pi ɗin. Akwai abin da ba kamannin ba ne. Yanzu Sidra ba investment aka yi ba. Pi guda, Sidra guda nawa ake sa a je investment is depend on yanayin yadda za ka iya sawa. Haka ne? Shine na project ɗinsu ko? A ce min eh, yanzu Pi da aka fito da domain ɗin nan me ake zuwa a yi? Ya danganta da adadin Pi ɗin, amma minimum guda 10 ne. Amma za ka isa abin da ya fi haka. With thinking maybe in the near future za ka investing ɗin zai zama maka wani abu mai amfani. Ko a zo a karɓi rancen sashin a wajenka ko a siya. Shine domain ɗin ai. In ka kalli other side of Sidra investment on project, in ka zo kan Pi menene domain? Ya kamata mu dinga kallon abubuwa da idon basira ne.
Ni wallahi bana ina jin daɗi in ga mutum ya zo ya baza ilimi, ya isar ma da mutane saƙo da hikima ta inda za su fahimta. Kai musu nuni da abin da zai iya cutar da su. Ka faɗa musu gaskiya. Ba wani abu da nake zuwa na wanda ban faɗa ma mutane akan Yahudu. Ni ne na ce maka Yahudu ba Yahudi ɗan iska ne. Zai baka alewa amma tsakiyan guba ne. Me mutane suke so kuma a gaya musu akan Yahudu? Kuma akan Pi ɗin still me aka gaya musu? Ba wani abu akan Pi wanda ba a gaya musu. Za su baku da hannun dama su ƙwace da hannun hagu. An faɗa ba a san adadin shi ba. An faɗa ma mutane cewa Pi is, tuntuni ni nake ce mutane ma Pi ba decentralized ba, is not fully decentralized. Tuntuni nake gaya ma mutane. Kuma duk duniya ba inda za a ce an saki mutane wai ya kasance suna da ikon yi da kansu sai abin da suke so za su yi. Babu wannan duniyar, babu kuma wannan mutanen. Hatta addinin Musulunci bai baka full extraordinary authority ba na ka yi komai, sai da ya zo maka da law ta inda za ka bi, kai kar kai kaza haramun ne, saboda ba a barin ɗan adam sakakaka. To ya za a barka sakakaka da kuɗi? Shine regulations ɗin ai. Kamar yadda Sidra take da shi regulations. Dole ne regulations ne, dole ne. Dan an ce za a baka financial freedom, dan an ce za a baka decentralized expectation, shikenan sai ya kasance kuma baka da wani regulatory system a kanka. A'a, ba a barin ɗan adam haka ai. Ba a yi, ba a yi. Duniya ba za ta yi haka ba ma. Dole akwai shugabanci. Kuma haka za a yi ta tafiya har a koma ga Allah. Yanzu duk ƙasashen Larabawan nan da muke kallo, dukkansu ƙasashen Larabawan nan da muke kallo, yara suke tashi daga Najeriya su tafi ƙasashen Larabawa neman kuɗi. Nan Libya ma kuka da yara suke yi su dawo da su, suna sallah da su, suna komai da su, amma kaga suna dukan yaran har su kashe su, kuma musulmai ne ƴan uwansu. Suna son ka kenan. A kama ka a Algeria, a ƙwace wayanka, a ƙwace kuɗinka, saboda ka je neman kuɗi ƙasansu, su zo Sahara su sake ka, su ƙwace ruwan da yake goranka. Haka yara ke mutuwa a Sahara a daji. Kuma waɗanda suke aikata musu wannan abun musulmai ne, kuma su ma yaran musulmai ne. Kawai in baka yawo baka san duniya ba, shikenan kai baka san, a'a, ba haka ake rayuwa ba. Ita rayuwa tana tafiya ne akan abin da za ka faɗa ma mutane. So ku yi hankali, gaban ku akwai rami. Kar ku yi ƙoƙari ku faɗa. Ku riƙe wannan abin saboda za su zo su juya shi a duniya sai kana da shi. Kuma duk yanda suka so su juye duniya ko su zo su mallaki, wallahi Allah ba zai bar su ba. Musulunta ma kullum sai sun a wannan Ramadan ɗin ma Yahudawa da Nasara nawa suka musulunta? Ba ka ƙirga adadin su ba. Yaƙi suke da addinin, amma Allah kuma yana ƙara ɗaukaka. To ka yarda da Allah yake kare kayan shi. Kawai sai ka zauna lafiya. Tun da Allah ya aiko Annabi Muhammadu suka ga ba a cikinsu ya fito ba, suka dasa ɗan ba, amma ya suka iya? Kullum ƙara bincike suke, me za su iya yi su dakatar da addinin Allah ya tsaya. To haka har su koma har duniya ta tashi ba za su iya ba wallahi. Ni ina da yaƙinin haka. Ni ina da yaƙinin haka. So interest ɗinsu kowa yake karewa. America tana kare interest ɗinta ne. Iran tana kare interest ɗinta ne. Saudiya tana kare interest ɗinta ne. Duk inda za ka je ka bi za ga interest ɗinsu suke karewa. Ka gaya min abubuwan da suke faruwa a Sudan, wace ƙasa ce ka samu na musulmai sun tashi sun tafi sun je sun tsawatar ko sun yi tsayin daka? Nan aka gama aka zo Ukraine, Zelensky ya bar America aka kore shi, ya tafi Ingila, daga Ingila ya wuce Saudiya. Me ya je yi? Kuɗin da ya kamata su taimaki ƙasashen musulunci ba su taimaka musu ba, za su ɗauki kuɗin su ba Ukraine. Ba ka da, in baka sani, in ba mu sani ba, ba mu sani ba. Amma gashi can ya tafi Saudiya, kuma ya jikin Salman ɗin ya ɗauke shi. Duk kuɗin da ka sani yake yawo a ƙasashen Yahudawa, wallahi wallahi in ka raba kuɗin kashi a cikin kashi 100, kashi 80 yana ƙasan Yahudawa. Billahi lazi. Na gaya ma Joseph Robinson dala biliyan 600 ya tura America daga Saudiya. Ka je Dubai, ka tsaga Dubai kashi biyu, duk kuɗin da yake Dubai Yahudawa ne suke kai. Pavel Durov wanda yake da Ton yana can can ya je Bezin. Me yake kai musu can? Duk waɗannan manyan celebrities ɗin na ƙwallon, mawaƙa na duniya, ina ne masaukinsu? Ba ƙasar musulunci ba ne? Me ake yi a Dubai ɗin? Ba ruwansu, kawai duniyansu suke nema, kullum ƙara gyara garin suke yi. Sannan kamfanonin da suke gina Dubai ɗin to the standard, ka gaya min kamfanin wani musulmi guda ɗaya a garin da yake iya wannan construction company da yake iya gina ta. Waye? Burj Al Arab dai na san suwa suka gina shi. Palm Island na san suwa suka gina. Modern City ɗinsu na san suwa suka gina shi. Malls malls ɗin shi da suke ta yawo a Saudiya kullum suke innovate a Dubai da suke, duk na san wani kamfani, ba wani kamfani guda ɗaya, duk na Yahudawa ne suke gina musu wannan abu. Ina suke ɗaukan kuɗin yake komawa? Ƙasan Yahudawa. Suwa ake ba kuɗin?
Yahudawa. Ka duba ƙwallaye, tim tim na ƙwallon ƙafa, ka gaya min har yanzu duk timatiman da suke duniya ba wanda ya kai tim ɗin Larabawa kuɗi. Ƙwallo mecece? Ƙwallo mecece? Yahudawa suka ƙirƙire ta saboda su shagaltar da addini da mutane a kan shi. Kuma yanzu kana gani ana buga ƙwallon ƙafa, ai ta kiran sallah, yaro bai iya fita sai an buga fenariti. Amma mafi yawancin wanda suke da kuɗi a ƙwallon ƙafan Larabawa ne. Mai Man City da take Ingila, yake Ingila, Balarabe ne. Nawa yake kashewa a shekara in zai siyo 'yan ƙwallo? Yana kashe da kusan dala, yana kashe da kusan pounds miliyan 400, 300 duk shekara an zai yi signing ɗin 'yan ƙwallo. Nawa yake biya a sati da yake biyan 'yan ƙwallon a sati? Suwa yake biya waɗanda suke buga ƙwallon? Yahudawa ne. Kuɗin yana circulating a tsakanin su, economics ɗinsu. Ka tafi wanda ya zo ya siya Newcastle, nawa yake da shi? Yana da almost 400 billion na family net worth ɗinsu 430 billion ne ma. Newcastle da take Ingila, Balarabe ne ya zo zai siya Chelsea daga Saudiya, aka ƙi siyar mishi. Abin da ya siya Chelsea almost 5 billion US dollar ko 6 ne, aka ƙi siyar mishi, aka siyar ma da ba American nan 4 billion. Ka bar nan ka tafi France, ƙasar da take ƙin jinin ma musulmi. Ka je ka ga waye yake da kuɗi a PSG na suwaye? Etihad ne. Etihad ne. Etihad ne a PSG, kamfanin jirgin saman nan, da kuma su Larabawan da suke da kamfanin su suka siya PSG. Nawa suka ɗauko Messi daga Barcelona? Nawa suka siya Neymar daga Barcelona? 200 million pounds. 200 million pounds. Ka buga kuɗin ka gani. Ba Yahudi suka ba. Me yake bugawa? Wa'azi yake yi? Ƙwallon ƙafa. Nawa Qatar ta kashe da ta yi hosting World Cup? Nawa ta kashe? Ba a taɓa kashe kuɗi kamar yadda Qatar ta kashe ba da ta yi hosting World Cup. Akwai wani abu da suka yi na addinin Musulunci da suka kashe irin wannan kuɗin? Nawa ta kashe? Yanzu Saudiya an ba ta hosting World Cup na 2030. Nawa kake tun Neom City yake ya dakatar da gyaran da ake ma harami saboda a je a gina wannan modern city ɗin. Abinda wannan modern city ɗin zai ci inda za a buga ƙwallon duniya 2030, dala biliyan 480. Wasu sun ce ma dala biliyan 500. Neom City, ka je ka duba ka gani. Wanda suke kiran shi smart city ɗin inda za a buga waɗannan gwalagwala na World Cup na 2030. Me suka shirya ma addini? Ba ga mutane nan ana kashewa ba, ka kalli halin da Gaza suke ciki. Kawai in ba mu san abu ba, ba mu sani ba kawai. Kawai in ba mu sani ba, ba mu sani ba. Amma mu tsaya muna ta yaudaran kanmu, muna so dole sai mun tsaftace wani guri, mun kashe wani guri. Ƙarshe baba rodo ne. Baba rodo ne. Duk abin da za ka faɗa ma mutane akan su kiyaye Bayahudi, wallahi tallahi ni ban san adadin boys ina da na faɗa akan haka ba. Ku kiyaye su, sun fito mana da kaza, mu kalli guri kaza, duk mafi yawancin boys ɗina akan haka ne. Ni ba lalle ma sai akan ma wai ban da update dole sai na yi akan Pi ba. In na ga wani abu da zai cutar da mutane, zan zo in ce kai ku kalli gaban ku can, wancan abin zai bullo. Kuma cikin hukuncin Allah sai ka ga abin yana nema ya bullo ya fito. So interest ne. Duk wanda ka gansu suna tafiya akan interest ne, sai dai kawai Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Amma kawai mu yi ƙoƙari mu tsaya mu fahimci rayuwa, mu tsaya mu fahimci addinin kawai mu so Allah da manzansa, kawai mu zauna lafiya. Abinda Allah ya hana mu mu bari, kyakkyawan ɗabi'u daga jikin gwanina gwaninka Annabi Muhammad kawai mu bi. Kuma mu kyakkyauta mu'amalar mu, dukkan wani wanda zai saba ko zai, in zaka iya kiran shi kai mishi nasiha, ka kira shi kai mishi nasiha. Duk abin da zaka ga zai zalunci al'umman ka na ko su waye, ka kira su kai musu nasiha. Ni abu ya faru da ni wanda ni ba zan taɓa mantawa. Lokacin da nake karatu, abokina da yake zama kusa da ni, Abdullahi, wata Janet take roƙon shi ban da lafiya lokacin ne wani jinya, ya rubuta min test CA. Malamin bai da kirki, saboda in ka rasa siyan shi ba ruwan shi da rashin lafiyan. Wallahi Abdullahi ya ƙi rubutawa. Janet haka ta zauna da mutsu-mutsu da ɓoye-ɓoye sai da ta rubuta test ɗin. Ta kira wani yaro daga Hundu ya shigo ajin ta bashi ya ji min submitting, saboda yana ƙirga waɗanda suke submitting. Kuma wallahi wallahi musulman da muke zama benci ɗaya da shi, wallahi ya kasa mu. Wacce ba musulma ba, har yanzu yarinyar tana raina, ta mutu tana raye na har yanzu zuciya na ya kasa mantawa da wannan abin da ta aikata mu. Har yanzu ina makaranta, duk lokacin aka shiga wani yanayi na waƙe zabuba, babu kuɗi, gashi zan bi cika ₦10,000.
Wallahi duk na bi musulman ajin mu su ranta min 10,000 zuwa ƙarshen wata suka ƙi. Arniya ta biya min ₦10,000 ta cika min, kuma na dawo na bata ta ce wallahi ta bani. Wallahi bata biya min don ta karɓa ba. Waye ya mu'amalance ka da kyakkyawan niyya? Waye ya aikata maka wannan abu? Shikenan dan musulmai na ba su min haka ba sai in kyamace su in ƙi su. Ba haka ake rayuwa ba ai. Ba haka ake yi ba. Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu aladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana muwafaƙa. Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrafi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.